هدانا بسيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Allah, muna roƙonka wannan taro namu, Allah ka ƙara masa albarka. Ya Allah, muna roƙonka wannan ofis mai albarka da wannan shugaba da muka ziyarta da wannan shawarar da za su taimake mu a jihar Zamfara, Ubangiji ya Allah ka ƙara taimakon mu. Ya Allah ka ƙara ma wannan gwamnati kariya. Ya Allah ka ƙara taimakon mai girma Dr. Dauda Lawal. Allah ka ƙara taimakonsa da tare da abokan aikinsa. Allah ka yi masa nasara. Ya Allah, wannan tunani da nazari da wannan ƙungiyoyi suka zauna suka yi tunani suka yi shawarwari akan wannan addu'a a wannan jiha ta mai albarka, Ubangiji ya Allah ka saka mana da alkhairi, ka biya buƙatunmu, kai da wani al'amari. Mai girma Prot da ya ƙoƙarin wannan tunani ya zaƙulo wannan al'amari, Ubangiji ya Allah ka taimake shi, Allah ka biya buƙatunsa. Mai girma shugaban hukuma na ƙananan abin, shugaban ƙananan hukumomi, Ubangiji ya Allah ka taimake shi. A yadda wannan ƙungiya ta yi tattaki shine zama na farko zuwa wurin shi saboda gudunmuwa. Allah ka ƙara sanya fahimta tsakanin shi da mai girma gwamna. Allah ka ƙara sanya fahimta tsakanin
Sunana Nasiru Garba Anka.
Sai mai girma sakatare, za mu haɗu da gare ka sai a
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da girma kwamishina, sunana Nasiru Garba Mo, kuma ni ne sakataren kwamitin amintattu na Dauda Lawal Dare Coalition Organization.
Ina cikin memba na ƙungiya wanda suka yi tafiya mai girma Dauda Lawal Dare a 2023.
Assalamu alaikum, suna Fatima Bello, ina cikin ƙungiyar Organization. Fatima Bello, Woman Leaders ta Dauda Lawal Dare.
Assalamu alaikum, sunana Bilkisu Salisu wacce aka fi sani da Simat. Ina leader presenter a DLD Coalition Organization.
Assalamu alaikum, sunana Hajiya Shafa Usman da PSO ta jiha kuma shugabannin matan gidan Dr. Dauda Lawal Dare.
Allah ya ƙara ma to wanda naka auren ƙauna ta yi. Ubangiji Allah, muna roƙon Allah shi ƙara ma azama da ɗaukaka da kariya ga dukkan inda ka sallama ranka gaba. Kuma muna roƙon ka yau gaskiya fi sabilillahi muna cike da farin ciki. Kuma muna gode ma Allah da Allah ya bar mana kai, kuma da Allah ya kaddari kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan dai abin da aka ƙoƙarin ya zama tun 2019, wanda kana cikin jagoranni, in na ɗauko hotuna ina gwada ma professor, ina tura ma gwamna da sauransu, duk abin da an kai 2019 ga Google ina ɗauko su ina gwadin ziyarce-ziyarcen da muka ta kai mana da faɗi tashin da muka kai mana. Sai ya recommending na ya gode. Sai ya ce wai ba kuma wanga abin ba ku goge shi ba. Wannan abun shi ne ke sha'awa da kwaɗayin shauƙin cewa lalle Allah ya sa tahiyar da mun kai akwai albarka cikinta, kuma ga albarka ta tabbata ga kai yau ɗaya daga cikin waɗanda a cikin kwamitin zartarwa na jihar Zamfara. Haka abun godiya ne ga Allah, sai mu gode ma Allah. Haka muna ma Allah godiya, don haka ne salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu nuna godiyar mu gare shi. Allah ya kaddara ba mu samu damar halartar walima da aka shirya ma ba, amma muna baka hankuri saboda ga wannan lokacin tsakani da Allah ba mu kimtsa ba, kuma bai kamata a ce ɗaiɗaikun mu sun tafi wurin walima ba, saboda ya kamata a ce komai za mu yi mun shi a ƙungiyance.
Amma dai an wakilce.
Amma to
Mai gida ya samu wakilci.
Allah dan tsaya, dan tsagaita. To abin da ya kawo mu mai gida, akwai ƙungiyoyi da dama, ƙungiyoyin nakasassu da guramu, ƙungiyoyin alaramomi, ƙungiyoyin makarantun ne islamiyya da na alluna, waɗanda a halin yanzu kamin mu zo wurin ka mun sake su sun tai kai rabon takardu domin wani al'amari da mun ka shirya tare da goyon bayan shugabanmu, shugaban kwamitin amintattu na wannan tafiya, wanda shine Farfesa Nasiru Garba Anka. Mun yi la'akari da cewa lokaci da yawa ya kamata a ce ba sai an ce malaman addinin musulunci su yi abu ba, domin shi Dauda wannan zaɓe da aka yi zaɓen Allah ne, zaɓe ne na halattaccen zaɓe. Ya kamata a ce sun yi huɓɓasa, musamman in muka yi la'akari da irin gwagwarmayar da ya yi ta ganawa da kwamandodin tsaro a Najeriya da niyyar zama cewa zai kau da matsalar tsaro a jihar Zamfara. Amma cikin iyawa Allah har yanzu ba mu ji wani malami ko Shehin malami ba a jihar Zamfara wanda ya taso ya ce a zo a taimaka ma Dauda Lawal Dare ko a taimaka ma gwamnatin jihar Zamfara kashe-kashen da aka yi ma al'umma da dukiyoyinsu da sauransu a jihar Zamfara. Sai muka ga cewa to Allah subhanahu wata'ala ya yi kira ga hadisai daban-daban da ayoyin Qur'ani daban-daban, inda yake cewa yana karɓar addu'a bayansa wanda aka zalunta, yana karɓar addu'an ƙananan yara da almajirai da nakasassu da mutanen da bakinsu bai zunubi, ko da yana zunubin kuma masu istighfari ne zuwa ga Allah. To akan haka muka yanke shawara, muka tuntuɓi shugaban kwamitin amintattu na wannan tahiya wanda nake sakataren sa, muka yanke shawara da haɗaka ƙungiyoyin da muke da su masu son Dauda Lawan Dare da masu yi jihar Zamfara fatan alkhairi, cewa bari mu zo mu kira gangamin taron addu'o'i na addinin Musulunci, mu je mu yi alkunutu, a karanta alkur'anai, saukar da alkur'anai, a roƙi Allah, mu sa yaran nan da bakunan su masu tsarki da sauran malaman da muke tunanin su ba su ɗauki adawar siyasa suka sa ba, waɗanda ba su ne suka yi ejan ba don ƙalubalantar Dauda Lawal Dare, mu gayyato kowa, mu ba kowa don mu yi ma jihar Zamfara fata alheri, ya zo a taro a fakon Idi a ranar Alhamis domin mu gabatar da addu'o'i na musamman. Kuma da yadda Allah muna kyautar zato, muna kyautar zato wurin Allah subhanahu wataala, Allah zai karɓi addu'a mu kuma zai kawo mana sauƙin al'amuran. Wannan shine makasudin abin da ya kawo mu wurinka, muka zo mu shaida ma, mu nemi albarkarka da amincewa ka da goyon bayanka da gudunmuwarka domin yin wannan. Mun kafa kwamitota daban-daban, mai girma kwamishina. Muna da kwamitin watsa labarai wanda ya haɗa da Nasiru Aula Dabbakal da Usman Abdullahi Biya Biki da Hayya Buhari Bungudu da Suleiman Lawali Gusau da Mustapha Sa'adu Yahuza da sauran makamantansu. Sannan mun kafa kwamitin kuɗi ƙarƙashin jagorancin Allah Mai Zama'a da shugaban ƙungiyar direbobin sufuri da sauran membobin kwamiti, wanda lokaci ba zai ba da dama duk in faɗa masu sunan membobin su ba. Mun kafa Logistic and Transport Committee, mun kafa kwamitin Contact and Mobilization, wanda shine wasunsu suna can wurin rabon takardu ga ƙungiyoyi da har wanda suka shahi na Musulunci da makarantun Islamiyya da na alluna domin wannan gagarumin addu'a da muka shirya yi. Mun yi wannan ne kacokan domin mu ba da tamu gudunmuwa kamar yadda muka saba ba da tamu gudunmuwa ga tahiyar wannan gwamnati domin samun nasararta. Bisa yin la'akari da cewa wannan al'amari ya kamata a ce malaman addinin Musulunci mun ƙara cusa musu ƙaimin cewa su tai su ma makarantun su da ɗaliban su sa a ci gaba da irin wannan da saukar Ƙur'ani da azumma da addu'o'i domin mu karrama burin shi mai girma gwamna na wiping ɗin matsalar tsaro a jihar Zamfara. Addu'a, addu'a a saiful muminin. Allah ya ce addu'a makamin mumini ce, kuma kada a sa siyasa ga wannan. Wannan taro zai jawo hankalin maluman addinin Musulunci da almajirai da duk wanda yake zaune a jihar Zamfara cewa kada a sa siyasa. Wannan jiha tamu ce ta gado, ƙasar mu ce, ba magana siyasa, ba magana wani APC ya kai, ba wani PDP ya kai. Wannan matsalar tsaro ta addabi kowa. Saboda haka lokaci ne na ƙalubale wanda Allah ya jarabce mu akan zunubanmu, mu koma ma Allah mu yi tuba, a aje wasu abubuwa da mushrikanci, duk abin da mutum ke aikatawa a tuba a koma ma Allah domin Allah ya mana maganin da ba mu iya maka mu yan adam wanda ƙarƙashin shi halitta shi muke. To wannan shine babban makasudin da ya sa muka zo wurinka domin amincewa ka da albarka ka da gudunmuwarka akan wannan tafiya. Sauran ƙarin bayani za ka ji ga bakin shi mai girma shugaban kwamitin amintattu na wannan tafiya, wanda kuma muna ƙara mai godiya. Wallahi ba dare ba rana, koyaushe cikin ba da shawarwari yake yi. Muna godiya ga takwaranka, kwamishinan ma'aikatar lamuran watsa labarai da al'amuran cikin gida da al'adu, wanda yake matashi ne, kuma zan ce na saki kujerar majalisar shugaban majalisar matasa, shi ma ya gaje ni, yau gashi kuma ya zama shugabana cikin yardar Allah. Don haka Allah ya tsara. Ya ba mu gudunmuwa 100% ga kafafen watsa labaran da suke ƙarƙashin shi. Yanzu maganar da muke yi ma, akwai jingle wanda ya sa aka yi mana na wannan taro, wanda duk wanda ya ji shi babu siyasa a ciki, babu komi, in dai mutum ne mai kishin jihar Zamfara zai halarci wannan taro kuma zai taho domin addu'o'in da za a gudanar a jihar Zamfara. Sannan ya ba mu damar mu yi amfani da kafafen watsa labaran su ƙarƙashin ikonsa da muradinsa domin gabatar da shirarruwan gwamnati da sauransu. Inda za ka diba duka muna sawa ga DLD Coalition Organization Group ɗinmu, mun buɗe online TV, muna program, muna hira. Duk wanda ya ce cas ga ma'aikatar watsa labarai ko ga ma'aikatar ƙananan hukumi ko ga kowace ministry, kacokan ga mai girma gwamna, to in mu ba mu hankaltu ba, Farfesa zai hankaltar da mu, wane ya ce kaza game da gwamnati, me za ku ce?
Allah ya hore muna masana daban-daban. Akwai architects cikinmu kamar irin su Injiniya Nasiru Suleiman Anka, akwai injiniyoyi cikinmu, akwai baristoci su Ibrahim Ji, Barista Ibrahim Bungudu da su Barista Aminu da su Barista Wali, wanda wasu su an naɗa kwamitota suna can wurin ayyuka. Akwai kungiyoyi da dama da masana fannin da masu ritaya da sarakuna da kowa da malaman addini a cikin wannan tafiya, wadda kai shugaba ne, kai uba ne na farko ga wannan tafiya, kuma duk abin da wannan tafiya za ta kai gare shi ba za ta mance da kai ba. Idan wannan tafiya ta samu nasara, mai girma kwamishina, to wallahi tallahi ba za ta mance da kai ba, domin kai ne a mutum na farko wanda wannan ƙungiya ta sa gaba da daɗi da ba daɗi a kai wannan tafiya, har lokacin da Allah ya jarabce ni bisa zalunci a kai ni gidan yari shekara 3 da kwana 20 daga ɗaya aikin Allah. To kuma Allah ya fito ne ba ku bar tafiyan nan ba, kuna nan tare da bawan Allah nan, kuma yau Allah ya bashi nasara, kuma kuka jajirce, kuma muka dawo tafiyan nan bata tsaya ba. Duk inda mai girma gwamna ya sa kafa tare da kai, ƙungiyar nan ta sa kafa ko tun local government da duk inda aka ta. Haka abun bugun gaban mu ne cewa wannan ƙungiya taka ce, kuma ya kamata ka riƙa ta ga amana kamar yadda kai mun alƙawari cewa ka ɗauki amana da alƙawarin za ka riƙa ƙungiyar nan tun 2019. Muna nan a rikodin, a rubuce da bayanin ka da komai. Muna roƙon har yanzu za ka riƙa wannan alƙawari da amana nan da ka ɗauka domin wannan ƙungiya ta samu tasiri, ta samu mazauni da ƙahunta, mu samu mahita wurin Allah subhanahu wataala. Da wannan takaitaccen bayani ko dogon bayani nake roƙon
Nan ba, ba nan ba.
Allah ya ƙara ma To wanda naka auren ƙauna ta yi.
Ba nan ba.
Ubangiji Allah, muna roƙon Allah shi ƙara ma azama da ɗaukaka da kariya ga dukkan inda ka sallama ranka gaba. Kuma muna roƙon ka yau gaskiya fi sabilillahi muna cike da farin ciki, kuma muna gode ma Allah da Allah ya bar mana kai, kuma da Allah ya kaddari kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan dai abin da aka ƙoƙarin ya zama tun 2019, wanda kana cikin jagoranni. In na ɗauko hotuna ina gwada ma farfesa, ina tura ma gwamna da sauransu, duk abin da an kai 2019 ga Google ina ɗauko su, ina gwadin ziyarce-ziyarcen da muka ta kai mana da faɗi tashin da muka kai mana. Sai ya recommending na ya gode, sai ya ce wai ba kuma wanga abin ba ku goge shi ba. To wannan abin shi nake sha'awa da kwaɗayin shauƙin cewa lalle Allah ya sa tahiyar da mun kai akwai albarka cikinta, kuma ga albarka ta tabbata ga kai yau ɗaya daga cikin waɗanda a cikin kwamitin zartarwa na jihar Zamfara. Haka abin godiya ne ga Allah, sai mu gode ma Allah. Haka muna ma Allah godiya. Don haka ne salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu nuna godiyar mu gare shi. Allah ya kaddara ba mu samu damar halartar walima da aka shirya ma ba, amma muna baka hankuri saboda ga wannan lokacin tsakani da Allah ba mu kimtsa ba, kuma bai kamata a ce ɗaiɗaiku mu sun tafi wurin walima ba, saboda ya kamata a ce komai za mu yi mun shi a ƙungiyance.
Amma dai an wakilce.
Amma to
Mai gida ya san mu wakilce.
Allah dan tsaya, dan tsakaita. To abin da ya kawo mu, mai gida, akwai ƙungiyoyi da dama, ƙungiyoyin nakasassu da guramu, ƙungiyoyin alaramomi, ƙungiyoyin makarantun ne islamiyya da na alluna, waɗanda a halin yanzu kamin mu zo wurin ka mun sake su sun kai rabon takardu domin wani al'amari da mun ka shirya tare da goyon bayan shugabanmu, shugaban kwamitin amintattu na wannan tafiya, wanda shine Farfesa Nasiru Garba Anka. Mun yi la'akari da cewa lokaci da yawa ya kamata a ce ba sai an ce malaman addinin Musulunci su yi abu ba, domin shi Dauda wannan zaɓe da aka yi zaɓen Allah ne, zaɓe ne na halattaccen zaɓe. Ya kamata a ce sun yi huɓɓasa, musamman in muka yi la'akari da irin gwagwarmayar da ya yi ta ganawa da kwamandodin tsaro a Najeriya da niyyar zama cewa zai kau da matsalar tsaro a jihar Zamfara. Amma cikin iyawa Allah har yanzu ba mu ji wani malami ko shehin malami ba a jihar Zamfara wanda ya taso ya ce a zo a taimaka ma Dauda Lawal Dare ko a taimaka ma gwamnatin jihar Zamfara kashe-kashen da aka yi ma al'umma da dukiyoyinsu da sauransu a jihar Zamfara. Sai muka ga cewa to Allah subhanahu wata'ala ya yi kira ga hadisai daban-daban da ayoyin Qur'ani daban-daban, inda yake cewa yana karɓar addu'a bayansa waɗanda aka zalunta, yana karɓar addu'an ƙananan yara da almajirai da nakasassu da mutanen da bakinsu bai zunubi, ko da yana zunubin kuma masu istighfari ne zuwa ga Allah. To akan haka muka yanke shawara, muka tuntuɓi shugaban kwamitin amintattu na wannan tahiya wanda nake sakatarensa, muka yanke shawara da haɗaka ƙungiyoyin da muke da su masu son Dauda Lawal Dare da masu yi wa jihar Zamfara fatan alkhairi, cewa bari mu zo mu kira gangamin taron addu'o'i na addinin Musulunci, mu je mu yi alkunutu, a karanta alkur'anai, saukar da alkur'anai, a roƙi Allah, mu sa yaran nan da bakunan su masu tsarki da sauran malaman da muke tunanin su ba su ɗauki adawar siyasa suka sa ba, Waɗanda ba su ne suka yi ejan ba don ƙalubalantar Dauda Lawal Dare, mu gayyato kowa, mu ba kowa don mu yi ma jihar Zamfara fata alheri, ya zo a taro a fakon Idi a ranar Alhamis domin mu gabatar da addu'o'i na musamman. Kuma da yadda Allah muna kyautata zato, muna kyautata zato wurin Allah subhanahu wataala, Allah zai karɓi addu'a mu kuma zai kawo mana sauƙin al'amuran. Wannan shine makasudin abin da ya kawo mu wurinka, muka zo mu shaida ma, mu nemi albarkarka da amincewa ka da goyon bayanka da gudunmuwarka domin yin wannan. Mun kafa kwamitota daban-daban, mai girma kwamishina. Muna da kwamitin watsa labarai wanda ya hada da Nasiru Aula Dabbakal da Usman Abdullahi Biya Biki da Hayya Buhari Bungudu da Suleiman Lawali Gusau da Mustapha Sa'adu Yahuza da sauran makamantansu. Sannan mun kafa kwamitin kuɗi ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Mai Zama'a da shugaban ƙungiyar direbobin sufuri da sauran membobin kwamiti, wanda lokaci ba zai ba da dama duk in faɗa masu sunan membobin su ba. Mun kafa Logistic and Transport Committee, mun kafa kwamitin Contact and Mobilization, wanda shine wasu suna can wurin rabon takardu ga ƙungiyoyi da har wanda suka shahi na musulunci da makarantun islamiyya da na alluna domin wannan gagarumin addu'a da muka shirya yi. Mun yi wannan ne kacokan domin mu ba da tamu gudunmuwa kamar yadda muka saba ba da tamu gudunmuwa ga tahiyar wannan gwamnati domin samun nasararta. Bisa yin la'akari da cewa wannan al'amari ya kamata a ce malaman addinin musulunci mun ƙara cusa musu ƙaimin cewa su tai su ma makarantun su da ɗaliban su sa a ci gaba da irin wannan da saukar Ƙur'ani da azumma da addu'o'i domin mu karrama burin shi mai girma gwamna na wiping ɗin matsalar tsaro a jihar Zamfara. Addu'a, addu'a a saiful muminin. Allah ya ce addu'a makamin mumini ce, kuma kada a sa siyasa ga wannan. Wannan taro zai jawo hankalin maluman addinin musulunci da almajirai da duk wanda yake zaune a jihar Zamfara cewa kada a sa siyasa. Wannan jiha tamu ce ta gado, ƙasar mu ce, ba magana siyasa, ba magana wani APC ya kai, ba wani PDP ya kai. Wannan matsalar tsaro ta addabi kowa. Saboda haka lokaci ne na ƙalubale wanda Allah ya jarabce mu akan zunubanmu, mu koma ma Allah mu yi tuba, a aje wasu abubuwa da mushrikanci, duk abin da mutum ke aikatawa a tuba a koma ma Allah domin Allah ya mana maganin da ba mu iya maka mu yan adam wanda ƙarƙashin shi halitta shi muke. To wannan shine babban makasudin da ya samu ka zo wurinka domin amincewa ka da albarka ka da gudunmuwarka akan wannan tafiya. Sauran ƙarin bayani za ka ji ga bakin shi mai girma shugaban kwamitin amintattu na wannan tafiya, wanda kuma muna ƙara mai godiya. Wallahi ba dare ba rana, koyo shi cikin ba da shawarwari yake yi. Muna godiya ga takwaranka, kwamishinan ma'aikatar lamuran watsa labarai da al'amuran cikin gida da al'adu, wanda yake matashi ne, kuma zan ce na saki kujerar majalisar shugaban majalisar matasa, shi ma ya gaje ni, yau gashi kuma ya zama shugabana cikin yardar Allah. Don haka Allah ya tsara, ya ba mu gudunmuwa 100% kafafen watsa labaran da suke ƙarƙashin shi. Yanzu maganar da muke yi ma, akwai jingle wanda ya sa aka yi mana na wannan taro, wanda duk wanda ya ji shi babu siyasa a ciki, babu komi, in dai mutum ne mai kishin jihar Zamfara zai halarci wannan taro kuma zai taho domin addu'o'in da za a gudana a jihar Zamfara. Sannan ya ba mu damar mu yi amfani da kafafen watsa labaran su ƙarƙashin ikonsa da muradinsa domin gabatar da shirarruwan gwamnati da sauransu. Inda za ka diba duka muna sawa ga DLD Coalition Organization Group ɗinmu, mun buɗe online TV, muna program, muna hira. Duk wanda ya ce cas ga ma'aikatar watsa labarai ko ga ma'aikatar ƙananan hukumi ko ga kowace ministry kacokan ga mai girma gwamna, to in mu ba mu hankaltu ba, farfesa zai hankaltar da mu, wane ya ce kaza game da gwamnati, me za ku ce? Allah ya hore muna masana daban-daban. Akwai architect cikin mu kamar su Injiniya Nasiru Suleiman Anka, akwai injiniyoyi cikin mu, akwai baristoci su Ibrahim Ji, Barista Ibrahim Bungudu da su Barista Aminu da su Barista Wali, wanda wasu su an naɗa kwamitota suna can wurin ayyuka. Akwai kungiyoyi da dama da masana fannin da masu ritaya da sarakuna da kowa da malaman addini a cikin wannan tafiya, wadda kai shugaba ne, kai uba ne na farko ga wannan tafiya, kuma duk abin da wannan tafiya za ta kai gare shi ba za ta mance da kai ba. Idan wannan tafiya ta samu nasara, mai girma kwamishina, to wallahi tallahi ba za ta mance da kai ba, domin kai ne a mutum na farko wanda wannan ƙungiya ta sa gaba da daɗi da ba daɗi a kai wannan tafiya, har lokacin da Allah ya jarabce ni bisa zalunci a kai ni gidan yari shekara 3 da kwana 20 daga ɗaya aikin Allah. Kuma Allah ya fito ne ba ku bar tafiyar nan ba, kuna nan tare da bawan Allah nan, kuma yau Allah ya bashi nasara, kuma kuka jajirce, kuma muka dawo tafiyar nan bata tsaya ba. Duk inda mai girma gwamna ya sa kafa tare da kai, ƙungiyar nan ta sa kafa ko tun local government da duk inda aka santa. Haka kuma mugun gaban mu ne cewa wannan ƙungiya taka ce, Kuma ya kamata ka riƙa ta ga amana kamar yadda kai mun alƙawari cewa ka ɗauki amana da alƙawarin za ka riƙa ƙungiyar nan tun 2019. Muna nan a rikodin, a rubuce da bayanin ka da komai. Muna roƙon har yanzu za ka riƙa wannan alƙawari da amana nan da ka ɗauka domin wannan ƙungiya ta samu tasiri, ta samu mazauni da ƙahunta, mu samu mahita wurin Allah subhanahu wataala. Da wannan takaitaccen bayani ko dogon bayani nake roƙon.
Jagoran wannan tafiya da ƙanina surukina Honorable Nasiru mu da sauran jama'a, abokaina, abokan gwagwarmaya ta, har da classmates ina da ni gani na wurin, ina mai kowa kowa da kowa ina ce mai assalamu alaikum. Wato abin da ya ƙara ƙayatar da ni ga jama'a da ni gani na wurin, magana ta gaskiya, ila in kuka ku 24, na tabbatar da mutum 18 na san su kamo ga tahiyyar. Na tabbatar da haka, sai dai kila in ce ban iya kawo sunan mutum, amma da tunda mun fara tahiyar ga ɗaiɗaikun ku ne waɗanda zan fiddawa waɗanda ban sani ba. To na ji daɗi ƙwarai da gaske cewa ashe tahiyar ga tunda mun fara ta 2018 mutanen nan kowa na nan bisa gare ta.
Allahu
Kuma idan aka yi alkawari, to wannan abu ya akwai abin da ya ƙayatar da ni haɗuwa ta da ku bai fi wannan ba, magana ta gaskiya. Kuma wannan ya ƙara min ƙarfin gwiwa, ya wannan ya sa na ƙara jin wani ƙarfi game da tafiyar gaba ɗaya.
Allahu akbar.
So ina godiya ga Allah da ya ban mu wuri guda, da Allah bai sa shi ɗan ya sa wasu cikin ku ba suka kauce ma tafiya. A ko da nake tambaya kai na Sanusi, wannan wasa nake yi wai ina Ai ko shekaran jiya muna tare da shi, so na sai yana bisa ga tahiyya.
Mamuda. Yana bisa ga
Kuma ana nan ana ta yi tare da shi. So alhamdulillah. Abu na biyu, kamar yadda Nasiru ya faɗi, shi ma ka san ɗan ƙaramin profesa ne amma ga siyasa.
Ranke ne ko an shiga mun kan. A ranke ne ka ko an shiga.
So kamar yadda nake gaya muku cewa Nasiru, kai ka san irin gwagwarmayar da aka sha. Bancin dai da Allah ya kawo wannan yan matsala da Allah ya kawo, kuma matsayinmu na yan adam mun san kaddara mai kyau da mara kyau. Wani abu ne Allah ya kawo kuma kaddara ce, kuma da ikon Allah an ci ƙarhinta saboda Allah ya sa an yi abin da aka yi an hito, kuma ana nan ci gaba da tahiya. So ita magana ta addu'a ga al'amari na duniya gaba ɗaya, ba abin da gaba duniya da lahira ba abin da gaba wanda ya addu'a. Yadda na Nasiru ke faɗi, yadda aka faɗi, makami ne ta mumini. Ba don addu'a ba mu ba mu tsammani yanzu a ce muna da gwamnati ta magana don ko ina an ce an yi mu ƙarfi. Ba mu da gwamnati, ba mu da kuɗi irin na gwamnati, ba mu da wa, ba mu da wa, an ce ba 'yan siyasa muke ba, mu muke ba, amma dai mun roƙe, mun riƙe Allah. Mai gidan mu ya dogara ga Allah, inda duk ya tahi yana faɗin shi dai ga Allah na ya dogara, kuma Da addu'a.
Allah ya isa mashi.
To kuma mun gode ma Allah da Allah karɓi addu'a mai isan muna, har Allah ya kai mu ga mulkin nan. Don haka wannan ɗaya ya ishe mu aya ya gwada mana cewa ba abin da ya addu'a. Wallahi prof, ba don na gan ku ba kuma ba don ishe shi ba. Yanzu duk ba wasu kwana biyu ba muna magana da wani kan addu'a, ana magana Kano Boko Haram ta ƙi yin tasiri saboda sun tashi tsaye da ta shigo suna addu'a. Sai ana magana yanzu ba insecurity Kano a arewa ta yi ko ina zama security. Ana cewa kuma ba komi ba ne, su ba su wasa. Mutane da yawa yanzu sun bar zuwa Kaduna, mutanen mu yanzu da yawa sun yi su koma Kano saboda Kano is safer. Kuma wallahi ba komi ba ne, tunda ba komi sun ka yi mai yawa ba in ba addu'a gaba ba su wasa da addu'a. So ga idea da kuka taho da ita, prof, idea ce mai kyau. Ba mu da wani abu wanda yake addu'a. Muna yaka ƙoƙarin mu na dan adam na yadda za mu yi umarni mu ga mun yaƙi mutanen nan, amma that is not enough.
Wallahi sai an haɗa da addu'a. Waga shi a tunani naku is timely, ya yi ƙwarai da gaske, kuma muna fatan addu'o'in da muka yi da wanda za mu ci gaba da su, Allah shi riƙa mana. Mu a kowane lokaci abin da muke so mu ji an ce Zamfara ta dawo yadda take da. Harkar security ya dawo normal, tsaro ya dawo, kowa na iya kwantawa ido ne ruhe, kana iya tashi ƙarfe 1 na dare ko 2 na dare ka tai Ƙaura ko ka tai Birnin Magaji ko ka yi Cahe yadda aka yi. To idan mun ka samu wannan nasara, ba nasarar da ta yi wannan. Don haka duk hanyar da za a bi a ci nasara, tsaro ya dawo yadda yake da, mu koma lahiyar mu lau. Ni a kowane lokaci zan ba da duk irin goyon bayan da so in bayar domin cimma wannan nasara.
Allahu Akbar.
Kuma ba ni kaɗai ba, duk wanda a wani babba a wannan jiha, na tabbatar da ya ka tuntuɓe shi in dai harka ce ta ci gaba, balle ta haɗa da harkar tsaro, ba wanda zai wasa da ita. So wannan abu da kuke yi, da ikon Allah za mu iyaka ƙoƙarinmu mu ba da irin namu goyon baya da namu gudunmawa da ya kamata ku yi domin a yi nasara ga wannan addu'a. Amma abin da nake son ku sani, ba ta tsaya ga jibi ba ne mu hita kawai a yi addu'a a ce an yi closing chapter. In an kai addu'a nan, to ci gaba da su malaman da ake so a tara da na masallatai da na islamiyoyi, za a yi masu bayani. Kuma daga baya ya kamata mu zo mu zanna a yi tunanin hanyoyin da za a yi encouraging ɗinsu na su ci gaba da addu'a nan. Mu kuma za mu yi da za mu yi mu san yadda za a monitor mu tabbatar da addu'a nan wai ana yin ta. Saboda ai kamar yadda kuka ce yanzu za a yi ta, ba wai kuɗi za a bayar ba.
Insha Allah.
Ko ba a ba da kuɗi, sai kuɗi sun ɗan yi aiki wajen tabbatar da ana yin ta. Kuma especially ga makaranti inda yara yara suke, iri na irin su Prof nan zuwa jibi ya shigo layin mu da ikon Allah. To kamata ya yi ba muna da encouragement, ko zuwa ɗaya kai ka iske malami ka kai mai katon uku ko huɗu ko biyar da cingam da biskit da ya raba ma yara su yi addu'a. Saboda su bakunan su suna da tsarki, they are clean. Kun gane ko? To ko ɗan irin wannan encouragement aka yi, to za a ga cewa insha Allah lamarin zai ta ƙara haske from time to time. Ita addu'a ba ka expecting da ka yi ta yau an karɓe ta yau. Ya danganta da yadda Allah ya so. So but dai za a ci gaba a yi ta yi har Allah shi gwada mana cewa a yi nasarar wannan. Lokaci na tafiya, ga shi an fara kiran sallah. Ina ji a gurguje zan tsaya a nan. Ban san da wa da kuka inviting ba, don ka ce tun kana so dan jawo mutane da su ba. Idan an inviting kwamishinoni, akwai waɗanda nika iya kawowa, ban ci ba zan kawo kowane kwamishina, amma dai mu ɗan kewaya ku ba su, akwai waɗanda zan iya zuwa da su. A ba deputy gwamna zan yi ƙoƙarin in taho da shi. Mai gidan ban san ba zai dawo Wednesday. An gayyatai.
To da muka bar nan wurin deputy za mu tafiya, amma za mu maka wannan.
A ku ce ku ne ku tai, ai ya yi an girmama shi in kun ka tai. Ni iyaka ta in ce me zan biyo gida ne mu tai tare.
Shi mai za mu magana mai gida kuma za mu baka da wannan.
A to amma dai duk da haka mai gida ai officially DCOS na nan a ta ba deputy chief of staff invitation card ɗin shi, in ya taho za mu yi magana shi, in zai samu halarta fa ni'ima, in bai samu sai wakilci deputy ɗin shi ya wakilta, amma dai akalla mu samu deputy gwamna ga wannan taro.
Officially.
Akalla. To shi deputy gwamna ya kamata a girmama shi, ba cewa an bar shi ba. Ku je ku iske shi da kanshi, ku kai mai, ku gaya mai kun zo wuri ne kuma za ku kewaya wurin kwamishinoni, ba za ku fara cewa kun zo nan ba. Ni ya kamata a fara zuwa, sai ku ce mai ko za ku kewaya wurin kwamishinoni. Ni an jima in ta ofis ɗin shi zan gaya mashi cewa kun taho wuri na, kun ce kun zo wuri ne, sai mu yi appointment da shi don in samu in taho da shi, sai ni mu yi da shi da safe zan zo gida ne, tun da wuri za a yi 9 na safe, sai in zo gida ne in jira shi, in ya sauko sai mu hito straight sai mu zo nan. Ko da mu tsaya haƙari da mu gure, amma dai aka fara da mu saboda ban da garantin zai tsaya har 12, tun da nan gwamna na gari, so dole ne kila yana da abin da Shi na gwamna, amma in mun ka zo ko awa guda mun kai, akalla dai an gane mu, an fara da muwa, sai mu ba ku dama ko abin nan da. So Prof, daga baya za mu yi bayani da kai da irin gudunmawar da ni kuma zan iya bayarwa domin wannan taron na jibi. Allah shi sa mu samu nasara.
Ranka da akwai ɗan wani ƙarin.